Jama'a, salamu alaikum ma'abota kallon wasan kokowa na gargajiya, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, na san mutane da dama a yau sun yi ta neman kokowa kofin Hallar Bakwai wadda aka ce za a fara ranar 26 ga wannan wata da muke ciki. Don haka ne muka ce za mu fito mu muku bayani dalilan da yasa ba a fara wannan kokowa a yau ba kamar yadda aka shaida. Wannan kokowa dai dama an ce za a gudanar da ita ne a ranar 26. To a yau fa ranar 26, kamar yadda aka tsara, an gudanar da duk wasu abubuwa na fara wannan kokowa. Kokowa dai za a fara ta ne gobe da safe ranar 27. Don haka sai ku biyo mu domin sauraron cikakken rahoto akan yadda program in wannan kokowa zai kasance da kuma sunayen 'yan kokowa. Shin jihohin nan sun kawo sunayen 'yan kokowa su ko kuma har yanzu ba su faɗi sunayen 'yan kokowa da suka turo ba? Na san tambayoyin da suke ci muku tuwo a ƙwarya shine har yanzu ba ku ji sunayen 'yan kokowa da kowace jiha ta turo ba domin halartar wannan kokowa wadda za a gudanar a gobe da safe. Mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A wannan karo dai za a gudanar da wata kokowa ta kofin Hallar Bakwai karo na farko, wadda wannan kokowa Hallar Bakwai dai kusan kowa ya san shahararren ɗan jarida ne wanda ya bada gudunmawa a fannin kokowa a cikin ƙasar Nijar. An tsara wannan kofi ne domin tunawa da iyalin Hallar Bakwai kuma domin tunawa da irin gwagwarmayar da ya yi a fannin kokowa. Idan dai kai ma'abocin kokowa ne, za ka san cewa lallai Hallar Bakwai ya bada gudunmawa sosai a fannin kokowa. Don haka ne mahukunta na cikin ƙasar Nijar wanda suke harkar kokowa da ministan wasanni da Firayim Minista Ali Lamine Zeine da wasu manya-manyan maƙarrabai na wannan gwamnati suka ce za a shirya wannan kofin domin tunawa da shahararren ɗan jaridan nan Hallar Bakwai na cikin ƙasar Nijar. Ga yadda tsarin kokowar zai kasancewa. Kamar yadda aka tabbatar, wannan kokowa shine karo na farko da za a fara wannan kokowa. A yau dai ranar 26 an gudanar da réunion technique. A cikin réunion technique ne 'yan kokowa ake faɗin kowane ɗan kokowa wanda wata jiha ta kawo wanda zai halarta wannan kokowa. Ake faɗin ƙa'idodin da za a bi a cikin wannan kokowa. To a yau an gudanar da wannan réunion technique a babban birnin Niamey. Kuma an tabbatar da cewa dukkanin 'yan kokowa guda 16 sun halarci babban birnin Niamey. Za a fara wannan kokowa gobe da safe. Gobe da safe za a yi kokowa guda takwas, inda za a kada mutum takwas, mutum takwas su wuce kokowa da maraice. Da maraice kuma a yi kokowa guda huɗu, inda za a kada mutum huɗu, mutum huɗu su wuce su kwana. Ranar Lahadi da safe za a yi kokowa guda biyu, inda za a kada mutum biyu, mutum biyu su wuce final da maraice. Da maraice za a gudanar da final, amma sai an yi troisième place sannan a kai ga gudanar da final. Bayan an gudanar da final ɗin, za a ba da kyaututtuka kamar yadda aka shirya. Kuma kyaututtukan da za a bayarwa, na farko yana da miliyon 1, na biyu yana da jikka 750, na uku yana da jikka 500, na huɗu yana da jikka 300. Kuma duk wanda ya halarci wannan kokowa cikin 'yan kokowa guda 16 wanda suka wakilci jihohin ƙasar Nijar, kowane akwai kyautar da za a bashi kamar yadda aka tabbatar a wannan kokowa wadda ake shirin gudanarwa a gobe-gobe ta cin kofin Hallar Bakwai. Sai mu je abin da mutane kowa yake son sanin cewa me yasa har yanzu jihohin ƙasar Nijar babu wata jiha wadda ta faɗi sunayen 'yan kokowa da ta turo a cikin wannan kokowa wadda za a gudanar ta Hallar Bakwai. To duka dai jihohin ƙasar Nijar guda takwas sun yanke shawarar cewa ba za su faɗi dukkanin 'yan kokowa da suka turo ba sai a gobe da safe a lokacin da ake shirin gudanar da tirage, sannan kowa zai ga ɗan kokowar da ya turo. Sun yanke shawara ne gaba ɗayan su jihohin guda takwas, babu wanda ya san dalilin da ya sa suka yanke wannan shawara. Kamar yadda aka saba, duk lokacin da ake gudanar da wata kokowa cikin ƙasar Nijar, ana faɗin 'yan kokowa da za su halarci wannan kokowa. To a wannan karan dai kokowa Hallar Bakwai daman an ce za ta zo da abin mamaki sosai. To lalle ya tabbata kokowa Hallar Bakwai ta zo da abin mamaki, tunda har yanzu babu wanda ya san 'yan kokowar da za su fafata a gobe, sai su antrononi wanda suka zo da 'yan kokowar na jihohin ƙasar Nijar gaba ɗaya guda takwas. Su kaɗai suka san kowace jiha wani 'yan kokowa ta turo domin halartar wannan kokowa ta cin kofin Hallar Bakwai karo na farko. Muna kyautata zaton dai wannan kokowa za ta tara manya-manyan 'yan kokowa na cikin ƙasar Nijar.
Domin ba da gudunmuwa a wannan kofi mai matuƙar muhimmanci, kofin Hallar Bakwai, wanda ya ba da matuƙar gudunmuwa a fannin kokowa a cikin faɗin ƙasar Nijar. Kun ji dalilin da yasa kenan waɗannan jihohi ba su faɗi sunayen 'yan kokowa da suka turo ba a wannan kokowa da za a gudanar a ranar gobe da safe da maraice da kuma jibi da safe da maraice. Wannan shine babban dalilin da yasa har yau mutane suke ta neman sunayen wanda za su halatta wannan kokowa, amma kuma abin ya ci tura, ba a samu sunayen ba. Jihohin ƙasar Nijar ne gaba ɗaya suka yanke shawarar cewa ba za su faɗi sunayen waɗannan 'yan kokowa ba sai lokacin da za a fafata wannan kokowa, sai kawai kowa ya ga ɗan kokowar da jiha ta turo. Lallai ku sani wannan kokowa ta zo da abin mamaki. Idan kai ma'abocin kallon kokowa ne, kar da ka bari a baka labarin wannan kokowa, domin kokowa ce wadda tana da abin mamaki sosai sosai a cikinta. Kuma kar da ku manta, za mu kawo muku cikakkiyar wannan kokowa tun daga farko har ƙarshe a wannan channel da kuke kallon mu yanzu. Don haka idan baka yi subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, da mun ɗora kokowan nan take za ka kasance cikin wanda za su kallon wannan kokowa da farko. Kuma muna nan muna tunanin ko cewa za mu kawo muku live wannan kokowa kai tsaye ko kuma ba za mu samu damar kawo muku ba. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel, da mun kawo muku live in sai ku kasance cikin wanda za su kallanta kai tsaye. Idan kuma ba ku samu dama ba, za ku iya ziyartar wannan channel ɗin domin kallon wannan kokowa da lokacin da muka ɗora ta. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire, waɗanne 'yan kokowa kuke fatan a ce za a gani a cikin wannan kokowa da za a fafata a gobe da safe. Sai mun game a cikin wani sabon bidiyo.